لهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi, mu ta yau insha Allah tana magana akan har yanzu wani ɓangare na aƙida. Abin da yasa kuka ganin muna matsa ma aƙida, ita ce babban abin da Allah ya aiko annabawa kuma sun ka zan baki guda game da shi. Ba bambanci tsakanin wannan annabi da wannan annabi, duk abu guda suka zo da shi, aƙida, ɗayanta Allah da bauta. Kuma duk gwagwarmayar da annabawan Allah suka sha da mutanensu duk akan aƙidan ne. Ɗauki ba daɗi da aka yi ta yi tsakanin annabawa da mutanensu da aka aiko su gare su akan aƙida ne. Wasu annabawa har an kashe su akan aƙidar. Wasu annabawa sun gamu da wahaloli akan aƙidar. Har manzonmu na ƙarshe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma ya sha wahala akan aƙida. Amma kuma in muka duba, babu inda suka yi rauni ko suka ja baya, ba su taɓa yin rauni ba. Saboda haka ‘yan uwa, faɗa tsakanin aƙida, masu aƙida da kiyoshin masu aƙida, maƙiya aƙida, faɗa ne ga dadde, ba sabo na ba, ga dadde na. Mu mun gada ga magabatanmu, su sun gada ga magabatansu. Yadda ba su bari, mu ma ba mu bari, ko sun bari ba mu bari, sai in sun tuba. Laqad kana lakum fi Ibrahima wallazina ma'ahu eh laqad kana lakum uswatun fi Ibrahima wallazina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abada hatta tu'minu billahi wahda. Sannan Allah ya ce mai koyi da Annabi Ibrahim game da wannan. Kuna da koyi mai kyau ga Annabi Ibrahimu alaihi salamu, sayyidul hunafa, shugaban masu aƙida baki ɗaya, Annabi Ibrahimu alaihi salam, wanda ya zauna a duniya shi kaɗai musulmi. Ya yi zama lokacin da shi ɗai, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi wa lam yakun minal mushrikeen. Shi kaɗai a al'umma. Don haka magana magabata, al'ummatu ma wafaqa al-haqqa wa in kunta wahdaka. Ai abin da al'umma waɗanda a bisa gaskiya, ko da mutum ɗaya ne, shi aka ce ma al'umma. A'a, a bari a haɗa kan al'umma, to su a al'umma, ‘yan iska a al'umma, mutanen banza, mushrikai, kafirai, ‘yan bid'a, su a al'umma, waɗanda ba ruwan Allah da su, ba ruwan Allah da su ba, sun saba matahiyar manzo sallallahu alaihi wasallam. A bari a haɗa kan al'umma, to haɗin kan al'umma kan gaskiya ne, amma kalimatu haƙƙin yuradu bihal batil ce. Kalima kan ta gaskiya ta haɗin kan al'umma gaskiya ne, amma akan mi kuma waɗanne al'umma ake neman haɗin kansu? Shin da mushrikai da musulmi da kafurai da Yahudawa da Nasara da munafukan Allah da ‘yan bid'a su ne ake haɗa kansu? Ko an haɗa kansu ba su tafiya ko ina, haɗin kan shanu ne, ba su haɗuwa. To Annabi Ibrahim ya zama shi a al'umma shi kaɗai, bai taɓa zama cikin mushrikai ba, bai taɓa zama cikinsu ba.
Ko sadda yake shi kadai, to shi kadai bai ji raunin faɗin aƙidar shi ba. Qul ara'aytum ma ta'budun antum wa aba'ukumul aqdamuna fa innahum aduwwun li illa rabbil alamin. Duk makiyana kuke da ku da su duka. Shi kadai yayi raunin bayyana aqidar shi, bale mu ji nauyin bayyanar da aqidan mu, kuma mun tabbatar da akan Qur'ani muke da hadisin Annabi. Wallahi ba za mu ɓoye aqidan mu wurin kowa ba, sai dai wanda adda abin yi mu ce yayi. In kana da abin yi, yi tun lokaci bai hurce maka ba, don lokacin hurcewa ya kai. Allah shi abbai gaggawa don lokaci bai kauce mai, kai ko lokaci na kauce maka. In yau kai ne, gobe ba kai na ba, sai dai ka nemi alfarma a yi ma. To kai maza kai tun kana da matsayi, tun bai kuce ba. In kana da abin yi, faqad ma anta qadin, innama taqdi hadhihi alhayat ad-dunya. Yi abin da za ka yi iyakakkanan duniya. To Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah ce kuna da koyi mai kyau gare shi. Me suka yi wanda ya kamata ku yi koyi da shi, ko yadda waje ba ku yi koyi da shi? Mina na suka yi? Iz qalu liqaumihim, lokacin da suka gaya ma mutanensu, kuma mushrikan su suka hiyawa lokacin su yan kaɗan ne. Kaga har Annabi Ibrahim ya dan fara samun mutane kenan ko? Da shi kaɗai yake, shi kaɗai a al'umma, da shi kaɗai ne, amma yanzu ya fara samun mutane. Iz qalu liqaumihim, suka gaya ma mutanensu, liqaumihim, mutanen suka gaya ma, suka ce musu, inna bura'a'u minkum, mu barrantattu muke daga gare ku, ba mu tare da ku, ba ku ba mu, ba mu ba ku. Kai baran-baran da duk wanda a mushriki, kai baran-baran da duk wanda a kahiri, kai baran-baran da dan bid'a. Babu magana boyo. Wa bada bainana wa bainakum al-adawatu wal baghdha, ƙiyayya, adawa ta gahili, mu yan adawa ne, to ta bayyana, ba mu ɓoye ba, kuma ta bayyana ga hili, mun bayyana. Wal baghdha'u, da ƙin cikin zuciya, ba mu son ku ga hili, muna waɗa da ku a zuciyarmu, bale a cikin zuciyarmu. Kun san duk abin da an kai hitowa ga baki, to yayi nisa. Qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. In har kaga abu ya hito ga baki, to wanda a cikin zuciya ya yi tsanani, ya yi girma. Saboda haka adawan nan tana nan wadda ta hito ga hili, amma kuma babban ƙi yana can cikin zuciyarmu, ba mu son ku, ba mu tare da ku. Kuma ba mai karewa ta bawa, ba adawa ta ta yau zuwa gobe zuwa jibi ba, ba adawa ta ta 'yan siyasa ba, in ka dawo cikin fati a shirya da kai ba. A'a, wallahi mu babu shirya har abada. Hatta tuminu billahi wahada, sai kun dawo kun bar Tijjani, kun bar Abdulkadiri, kun bar bautar kabora, kun bar shirka gaba ɗai, sannan hatta tuminu billahi wahada, in kun imani da Allah shi kadai, to shikenan mun shirya. Amma wallahi in ba shi aka yi ba, to ba shi. Dama faɗan mu da kowa na addini na, in ya dawo ga addinin muna tare, in ko ba addinin na ya dawo gare shi ba, komi ya dawo mu gare mu aikin banza ne. To wannan aƙida da yawa waɗanda suke shirmammu, rikitattu, sai su ce wai ai ɗan abin da bai shahi aƙida ba bai kamata a samu rabuwar kanu a kan shi ba. Yoshe don sarki ya ce a bar azumi sai gobe har a rarraba kanu? A shin shar'antawa yana cikin aƙida ko bai cikin aƙida? Am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Allah ce shin ko suna da wasu shuraka'u ne waɗanda a abokan tarayya Allah a wurinsu, waɗanda suke shar'anta musu wani abu na addini wanda Allah bai izini da shi ba? In In mutum ya ce yau ka yi raka'a guda cikin raka'o'in azhar guda huɗu ka ƙara guda, ya shar'anta maka wani abu na addini. In ka bi shi ka zama mushriki. Wa in ada'tumuhum fa inna kullu mushrikun, inna kullu mushrikun. Da ka yadda wani baka wani abu na addini ka yi, to wannan ka riƙe shi matsayin Allah. Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Akwai mai shar'anta wani abu na addini wanda Allah bai izini ba? To shar'antawa haƙƙin Allah da shi a kuɗuban mu ta yau insha Allah. Shar'antawa haƙƙin Allah ne. Allah ka cewa a yi, Allah ka cewa a bari, Allah ka wajabtawa, Allah ka haramtawa. Wanda duk ya shar'anta abu in ba Allah ba, in ka bi shi to ka koma mushriki, don ka roƙe shi abokin tarayya Allah. Wannan kusan da wannan. Don haka idan sarki ya ce yau ba azumi sai gobe, in ka bi to wallahi ga ka ce ba mushriki kake ba. Dan ma ka yadda ka ce ba mushriki kake, don ƙarya kai mushriki ne. Ka bi ka saki annabi, ka bi sarki, kuma ka ce ba mushriki kake ba, ya zama ka shariku ga Allah. Shi Allah ya shar'anta, annabi ya yi bayanin shari'a, shi ko ya yi bayanin tashi daban, kuma ka bi shi, kuma ka ce kai ba mushriki ba ne. To me kaka jira ga ka faɗi kanka kai mushriki ne? Me kaka jira sai an ce ma mushriki? Ka ce ma kanka mushriki sai ka huta, tun gabanin ba a ce maka ba. ‘Yan uwa musulmi, shar'antawa haƙƙin Allah ne shi kaɗai, hurumin Allah na shi kaɗai. Duk wanda ya shar'anta wani abu na addini ya shiga cikin hurumin Allah. Wanda ko ya shiga cikin hurumin Allah sai a ce ya koma mushriki. Wanda ya bi shi a kai shi ma ya zama mushriki. Kana zama kana gogoriyo ga Allah, kana gwada tsawo ga Allah, da Allah kaka gwada tsawo. Allah ya shar'anta, kai ma ka shar'anta. Allah ya hana, kai ma ka hana. Allah ya wajabta, kai ma ka wajabta. Ko Allah ya wajabta, kai ma ka wajabta, ko a wajabta ma ka bi. Da Allah ya wajabta da a wajabta ma ka bi da ka wajabta ma kanka duk ɗaya ne. Da Allah ya shar'anta, wani ya shar'anta ma, ko ka shar'anta ma kanka duk ɗaya ne. ‘Yan uwa musulmi, ku san da wannan. Wannan magana ce mai girma. Babu mai shar'anta abu ya zama shari'a in ba Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayanin shari'a yake yi daga Allah. Kowa bai shar'anta sai Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya. Wai menene da abin nuhi da shari'an nan? Menene shar'antawa? Wato shine manhaji wanda Allah ya azama bayi su tahi akan shi a rayuwarsu, ga abin da ya shahi aƙidodi da mu'amaloli da ibadodi ga baki ɗaya, su tahi bisa ga wannan shari'a. Wannan shi aka ce shar'antawa. Akwai mai yin shi? Ba mai yin shi in ba Allah. Kuma daga cikin shar'antawa, ‘yan uwa musulmi, akwai halittawa da haramtawa. Ka ce kaza ya halitta ko ka ce kaza ya haramta, baka da hurumi. Wani ya ce kaza ya halitta ko ya haramta, bai da hurumi. In yayi, ya shiga cikin hurumin Allah. In ka bi shi, to ka bi mutumin da ya shiga cikin hurumin Allah, ka taimaka a yi faɗa da Allah kenan, a gwada tsawo da Allah. Ba shi ga wani mutum ya halitta in ba abin da Allah ya halitta ba, ko ya haramta in ba abin da Allah ya haramta ba. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: wala taqulu lima tasifu alsinatikum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhiba. Ga ku ƙarya abin da halissanku suke sifantawa, ku ce wannan wanda yake na ƙarya bisa ga ƙarya, suna cewa wai kaza halal ne, kaza haram ne, don ɗaya ku kira ma Allah ƙarya. Allah ce to ku ce haka. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala Allah alkadhiba. Ku yi ma Allah ƙarya. Gakku ce ya halitta sai kun samu aya ko hadisi na halitti. Gakku ce ya haramta sai kun samu aya ko hadisi na haramci. Asalin halitti shi abu ne wanda ya watsu, amma haramci abu ne wanda yake da baibayayye, ba a yi sai da nasi.
Allah madaukakin sarki ya ce, ka ce, shin kun ga abin da Allah ya halitta muku, wanda ya talitta muku? Duk da Allah ya amfani da kalmar anzala, ma'ana qul ara'aytum ma anzala Allahu lakum min rizqin waja'altum minhu haraman wa halalan qul Allahu azina lakum am 'ala Allahi taftaru. Cikin abubuwan da Allah ya halitta muku, abin da yasa Allah ambaci saukarwa, saboda duk arziki gaba ɗaya asalin shi daga ruwan sama ne. Duk abin da an na arziki asalin shi daga ruwan sama. To kunka na arziki sai kunka sanya wannan haram, wannan halal. Allah ce to ka ce, a shin Allah ne ya yi muku izini ku halitta wannan, ku haramta wannan, ku ɗebi wasu abubuwa daga cikin arzikin Allah ku ce wannan halal, kuma ku ɗebi wasu abubuwa da kanku cikin arzikin Allah ku ce wannan haram? Shin Allah ne ya ba ku dama ku yi haka? Am alallahi taftaruna, ko Allah kuke wa kiran ƙarya, ko ƙarya kuke yi? Ku ba da amsa, ku ce ƙarya kuke yi. In ba ku ba da amsa ba, mu mun san haka ne, ƙarya kuke yi. Allah kan bai muku izini ba ku halitta ko ku haramta ba. Allah bai muku izini ba. Tunda Allah bai muku izini ba, am alallahi taftarun, to ko kirkiren ƙarya kuka Allah? Eh, kirkiren ƙarya suke ma Allah, mun tabbatar da wannan. Kwacce kaza halal ne ko kaza haram ne, in ba Allah ko manzo Allah ba, ƙarya yake ma Allah. Ashe malaman da sun kace cin naman doki haram na, kwacci doki sai ya ci jaki. Allah ya haramta jaki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alkhayla wal bigala wal hamira litarkabuha wa zinatan wa yakhluqu ma la ta'lamun. Allah ya tsara su, amma hadisi ya zo ingantacce da ke fasara alqur'ani: inna Allah wa rasulahu yanhayanikum an luhumil humur al ahliya. Kaga cin naman jaki Allah ya hana ta hanyar harshen manzon Allah. Waccan ayar ba tana bayanin halicci ko haramci ba, tana bayanin hikimar da akwai game da halitta waɗannan dabbobin. Sai aka ambaci litarkabu hawa zinatan, ko hau da kwalliya, don amfanin da a ciki na hawan ya yi amfanin cin, saboda haka ba ambace cin ba. Kuma hawa da kwalliya ana yi da waɗannan dabbobin, musamman jaki, kaga ana hawa ana aza kaya. Eh? Albadari shi ma haka, doki shi ma a hau a yi kwalliya a ji daɗi, amma a kuma a ta a yau yaƙi da shi, kuma a yau farauta da shi. Kaga duk sun yi amfanin da akwai cikin ci. Saboda haka sai Allah ya ambaci wannan hawan da kwalliya kawai, bai ambaci cin ba. Amma hadisan annabi, shi annabi shi ke fassara alqur'ani, hadisai ne sun zo ingantattu. Ga hadisin Jabir, ga hadisin Asma binta Abi Bakar na cin doki, hadisi a Bukhari da Muslim. Asma'u da Abu ta ce naharna ala ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam farsan fa aqalna. Mun soke doki a lokacin manzon Allah, mun kaci nama. Gidan wa? Gidan Abubakar. Gidan Abubakar bai hi gidan uwarka da ubanka ba? Ya fi, wallahi, wallahi ya fi. To gidan Abubakar an ka yanka doki, to kai gidanka ha? Kana cewa gidanka ba a cin doki, gidan Abubakar an ci doki wanda ya fika. Manzon Allah ya ba da shaida cewa babu wani cikin wannan al'umma da ya kai ga Abubakar. Sahabbai sun tabbatar da wannan duka, ittifaƙin sahabbai suna cewa mahihicin wannan al'umma Abubakarin, sannan Umar, kuma annabi yana raye bai musu musu ba. Don haka wa an mahihici wannan al'umma? Abubakar. Gida ne an kaci doki, kai takwali da birtacce ba ƙauye wawa. Ai wa man yargaba an millati Ibrahim illa man safiha nafsa. Wa ka kyama addinin Annabi Ibrahim in ba wawa ba ƙauye jahili takwali da bai tace ba? Allah ce shi dai ka kyama addinin Annabi Ibrahim. To wannan addinin Annabi Ibrahim ne, shi ne muka gada. Bal millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimin min qablu wa fi hadha. Ai addinin Annabi Ibrahim ne cin doki wawa. Ba ƙauye ɗaya ka musun shi, wawa jahili. In ka ga mutum na musun cin doki, ba ƙauye ne takwali, bai san inda addini ya mai da gaba ba.
Addinin babanmu Annabi Ibrahim, wanda Annabi ya gada mana daga Annabi Ibrahim, kaka cewa wai ba daidai yake ba dan dai kana dabirtacce. Kuma ka ce ba ƙauye kake ba, kai akwai shegen ba ƙauyen da yi ka? Ba mu da ba ƙauyen da kai gare ka. Kuma Allah ya faɗi yayi: wa man yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsa. Ba mai kyama addinin Ibrahim in ba wanda ya wotanci kanshi ba, sai wanda yake wawa, jahili, takwali, ba ƙauye, dabirtacce, shi ɗai ka musun addinin Annabi Ibrahim ya kyamace shi. To kai kana kyama addinin Annabi Ibrahim? In ka kyamaci doki, ka kyamaci addinin Annabi Ibrahim. Shine Allah ya aiko manzon Allah da shi. Hanafiya, Hanifiya, addinin Annabi Ibrahim, eh, Hanifa, musulunci shi addinin gaskiya. Sannan hadisin Jabir, Jabir ɗan Abdullah ya ce an ci doki a cikin abincin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ci doki a abincin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisai sun zo ingantattu game da haliccin doki. Ai lokacin da mun ka yanka doki, Najeriya kamar ta tashi. Kowa sa baki ne yau. Wallahi wa da lokacin doki. Sauran su ci jaki, aka kai mu gidan yari an ka aje shekara guda da watanni. Wai doki mun ka ci kamar dokin uwa ta yana. Ai ba dokin uwarka na ba na ubanka na ba, ka so mun ka so abin muka yanka. Sai ka zalunce mu, kai mu gidan yari don mun ci doki. Ga mashaya giya, ga maciya karnai da ainihin jakai da alade. Amma wai kun san abin da ya faru? Wani irin ɗibgaggen malami ne, ko da ya mutu, abin da Allah ya dace da shi Allah ya mai. Allah ya ji kanshi. Ya zo ya faɗi, yanzu kana da ranka, kai ka mulki ƙasar ga, kai ka mulkin jihar ga, yanzu a zo a ci mutuncin Shehu Usman, wai cin doki waje a ci mutuncin Shehu. Kuka hoye kai da share share da hawaye ne. Inda yana na sai in ɗaɗa mu ɗan banza mari. Kukan munafukan Allah. Sai shi kenan, shi ko sai an ga zuga shi. A bari za mu hukuntar da su. An gaje an ka a shiga na, a shiga na, a shiga na, an kama mu an kai gidan yari, wai mun ci doki. Da kwallai ba su san inda addini ya mai daga ba, wai takwali ka sa baki ne cikin magana addini. Kuma waɗanga suna annan suna zuwa suna ɓaɗa ma wasu shugabanni kuka. To kai mallami, kai kuka a hujjaka? Kai mallami da daidai ka ce a tara kai ran kai daɗe, a haɗa mu da mallaman nan mu yi muƙabala da su, mu hujjace su, kowa ya jiya. In kana da zuciya haka ya kamata ka yi, amma ka zo ka fasa kuka. Kuka ai hujjan mata ne. Mace ka kuka ai don rashin dalili. To kai kuka, mace kuka, kai kenan ka koma mace ai. Tunda iyakaka kuka. Kana babban mallami amma wai kuka a hujjarka. Ka zo wurin babban mai mulki ka faɗi ka da kuka, wai ya ƙale arawa addini wulaƙanci, ana cin mutuncin Shehu Usmanu, ana cin mutuncin wa. Akwai kulle-kulle da annan ana yi, kuma muna sane da kulle-kulle. Kuma mu abin da yasa hankalin bai tashi don mun san ba su cin nasara. Tun yaushe aka yi? Shekara wajen 20 ana yi ko? Tun sadda babba da jikka ya hau kujera, tun sannan muka ɗauki ba daɗi. Tun sadda ya hau kujera muka ɗauki ba daɗi. Amma Allah ya kare mu, Allah nan da ya kare mu sannan shi ka kare mu yanzu, insha Allah nan gaba ma shi zai kare mu. Ba mu dogara ga kowa ba sai shi. Wanda Allah ya jayo shi ya sa shi ya yi ma musulunci aiki, shi Allah shi zai jayo shi. Ba mu san ma inda yake ba, sai mu ji ga irin gwagwarmawar da ya yi. Muna jin wasu masu ba da ƙoƙarinsu, ba mu san sun yi, sai daga babu ji, kai wallahi wani ya yi ƙoƙari, kun ji, kun ji, kun ji ga abin da ya yi. Waɗannan sai mu roƙa kawai Allah ya saka musu da alkhairi, amma mu ba mu dogara gare su ba, mu ga Allah muka dogara. Waɗannan Allah ne ke kawo su su zo su wa musulunci aiki, saboda Allah shi ke hore zuciyarsu su yi.
Don Allah yana taimako addinin shi da kowa ya ga dama, sai ya taimaki addinin shi da shi. To suka haramtar da abubuwan da Allah ya haramta. Allah ya ce, wato, koko kuna ma Allah kiran ƙarya ne? Allah ya yi muku izini koko ƙarya kuka yi ma Allah? Qul Allahu azna lakum am ala Allahi taftaru. Don haka magana ƙarshen ita ta gaskiya. Magana Allah ya yi izini kan bai wa kowa izini ba game da ya halitta abin da Allah ya haramta ba, ko ya haramta abin da Allah ya halitta ba. Allah bai wa kowa izini ba game da wannan. Sai dai mu ce alallahi taftaruna, kuna ma Allah ƙarya ne, ƙarya kuke ma Allah. Allah ya hana daga halittawa da haramtawa ba tare da dalili ba. Dalilin kuma daga ina? Min alkitabi was sunna, ya hito daga alqur'ani, ya hito daga sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba da labarin cewa wannan min alkadhibi ala Allah, yana cikin wa Allah ƙarya, kamar yadda Allah ya ba da labari da kai ne cewa duk wanda ya wajabta wani abu ko ya haramtar da wani abu ba tare da dalili ba, to wannan ya sanya kai ne abokin tarayya ga Allah, ga abin da yake yana cikin khususiyar Allah, yana cikin hurumin Allah, shine shar'antawa. Allah ya ce, am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Wai suna da wasu abokan tarayya ne waɗanda suke shar'anta musu wani abu na addini wanda Allah bai yi izini game da shi ba a yi shi akan addini ba? Suna da shi, lalle su suna da shi, sun sanya su abokan tarayya. Don haka gakka koma ce muna, ai wannan bai shahi aƙida ba, bai kamata a samu rarrabuwar kanu akan shi ba. To in bai kamata a samu rarrabuwar kanu ba, to wanda an bisa ga hanya da wanda an yayi race, to in ana son a samu haɗuwar kanu, shin wanda a bisa ga hanya za a dawo da shi cikin race, ko wanda a cikin race za a dawo da shi akan hanya don kai ya haɗu? Wanda akan hanya shi zai sakin hanya don ya koma ya haɗe da wanda ba kan hanya ba? To ya za mu saki mu muna kan hanya mu haɗe da batattu waɗanda ba su bisa ga hanya? In dai kuna son haɗin kai da gaske, to ku ce a taho a zauna. Inda hujja take abi hujja. In mu adda hujja an ka bi mu, ba mu an ka bi ba, hujja an ka bi, Allah da manzo Allah aka bi. In ma ku adda hujja mun ka sako namu mun ka bi, ba ku mun ka bi ba, Allah da manzo Allah muka bi. Ko ku ta yi haka nan mana. Mi zai hana yi haka? Son rai yayi muku yawa, da baka hasada tsiya, kowane baka hasada kamar ta kashe shi. Musamman masallacin ga. Wallahi mutane na nan wasu marasa gaskiya kamar cikin su ya fashe saboda masallacin ga, kamar zuciyarsu ta daɗe. Tun da aka aza masallacin ga, tun sannan cikin adawa da shi, cikin kulle-kulle ake game da masallacin ga. Kuma na gaya muku ba ku iyawa. Allah ya zaɓe wanga masallaci, Allah ya zaɓan mishi mutane, Allah ya zaɓan mishi limami, Allah ya zaɓan mishi masallata, duk zaɓen Allah ne. Kuma Allah ya, wanga lokacin da kuke gani ba, mu ajiya ta Allah ya yi, aje muna Allah ya hawa wanga lokacin. Don lokacin annabawan Allah suna gwagwarmaya akwai masu yi, lokacin malaman suna masu ƙarfi akwai masu yi, amma wanga lokaci mu Allah ya aje ma wanga lokaci, mu wanga lokaci mu ne Allah ya aje mu don wanga lokacin. Mu taho mu ci maka anta akan sunna kana ɗan bid'a. Mu ajiya Allah ne. Da Allah ya kawo ni in zan ajiyar Allah, sai Allah ya kawo mini wanda shi kuma Allah ya aje shi sai wanga lokaci ya dace da shi, shine Malam Murtala Asada. Ajiyar Allah ne. Ni Allah ya aje mashi. Ni kuma Allah ya aje ni don wanga lokacin. Lokacin da makiya sun ƙi gaskiya, sun ƙi sunna, sun zan yan bid'a, shirka ta yi yawa, babu mai iya hitowa ya bayanin aƙida in ba masallacin gaba. Ina aka bayanin aƙida? Ina aka bayanin shirkar da aka yi a Hubbare daga wajen kabora?
Ina aka bayanin bid'o'in da aka yi waɗanda sun ka gama gari? Ina ake bayanin su in ba masallacin gaba? Kuna da inda aka bayanin su na gaskiya? Sai nan masallacin ga. Don haka masallacin ajiyar Allah ne, mu limamin ajiyar Allah ne, masallatan ajiyar Allah ne, masu wa'azin dukansu duk ajiyar Allah na. Allah ya ajiye ma wanga masallacin su, kuma Allah ya aje mini su, kuma Allah ya aje ma wanga lokacin mu gaba ɗaya, don ɗaya mu zama ƙagara ga 'yan bid'a, mu zama makara gare su, yadda su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah sun ka zama ƙagara da makara ga makosan 'yan bid'a da mushrikai. Haka mu ma mun zama muku ƙagara, ƙashin bakin tulu 'yan bid'a. Mun zama muku ƙashin bakin tulu, bai hita bai shiga, ba a iyawa da mu, ba a iya lankwashe mu, kuma ba a iya kare mu. Don Allah a riƙe da mu. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. Abin ƙarfin Allah ne ai, ba namu ba. Wallahi ba mu da ƙarfin da muke iya kare kanmu. Allah ne ai riƙe da mu, Allah ne ai riƙe da wannan addini. Wagga tahiya wallahi da kuka gani, tahiya Allah ta taso mata ka sha wahala wallahi. Taso mata Allah ya kare ka. Tun sadda aka yi mata kulle-kulle, Allah in an ga wani ya taso yana gwagwarmaya, sai a ce to ai wani na da an gwambale shi, wannan tahiya fa ta kare. A gwambale shi a gaba ta kare ba, karuwa ta yi. Shi sai ya koma labari kamar ba a yi shi ba. Wanga ya taso a ce a gwambalewa ne, yan siyasa su ja shi, ai kai attahiyar yanzu in mun ka ja ka mun san kana iya ka yin ungulu ga wannan masallacin. To babu shegen da kawai masallacin ga kafa ungulu, wallahi babu shi. A jaye shi, ya jaye, ya koma kamar ba a yi shi ba. Kuma masallacin na nan, kuma tahiyar na nan. Shin tun sadda suke gwambalewa suna tahiya, don Allah gaba mun kai ko baya mun kai? Kun taba ganin mun yi baya? Gaba mun kai, gaba, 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 gaba na mu insha Allah. Ila al-amami, ila aljanna insha Allah, sai aljanna. Wagga tahiya ba wadda ake karewa ta ba insha Allah, don ba mu adda ita ba. Inda mu adda ita da an kare ta, amma ba ta mu ta ba. Ƴan siyasa su yi bakin ƙoƙarin su, miyagun mallamai fada su yi bakin ƙoƙarin su, sarakunan gargajiya su yi bakin ƙoƙarin su, miyagun mutane su yi bakin ƙoƙarin su, su bar ta nan tana nan tsaye daren daƙau tsayin alihi. Ko insha Allah ba su yi, da ikon Allah ba, da ikon Allah, da ikon Allah ba za su yi ba. Don haka duk wanda ya wa wani da'a game da shar'antawa abin da Allah bai yi izini game da shi ba, kuma ya riga ya san haka, kuma ya yi muwafaka da shi, ya fi shi, to ya tara shi da Allah, ya sanya shi abokin tarayya Allah. Saboda haka sai Allah ya ce wa in ata'tumuhum innakum la mushrikun. In kun kabi su kuka yi musu da'a, wallahi tabbas ku mushrikai ne, mushrikai kuke. Sai a samu mutanen kirki, sai kaga wai mutum dan banza ya jingina kai ne ga mutumin kirki. Mu kadurawa na kadurawa kuke. Kun yarda da aqida Abdul Qadir Jilani? Abdul Qadir Jilani, ku samu wani littafi nashi, Fatahur Rabbani, Al-Fatahur Rabbani, yake cewa salullaha wala tasalu ghaira, ista'inu billahi wala tasta'inu bi ghairi, wai haka bi ayi wajhin talqahu gadan wa anta tunazi'uhu fi dunya muqbilun mu'ridun anhu muqbilun ala khalqihi tushriku bihi wa tunzilu hawaijaka bihim wa tata'allaqu bil muhimmati alaihim. Yake cewa Abdul Qadir Jilani ke cewa haka ba, yake cewa sallallahu wala tasalu ghayrahu, ku roki Allah ga ku roki wani Allah. Wasta'inu billahi wala tasta'inu bi ghairihi, ku nemi taimako ga Allah ba ga wani Allah ba. To ga aqida ta Abdul Qadir kuna bisa gare ta ba zai ku da kuka ɗauki Abdul Qadir Allah, Allah kuka ɗauke shi ba. Duk abin da a cikin littafai ne ba ku tare da shi. Wai haka bi ayi wajahin talqahu gadan, Yaya za ka haɗu da Allah ko gobe? Wa anta tunazi'uhu fi dunya, kana jayayya da Allah a duniya. Allah ya faɗi, kai ka faɗi. Allah ya ja, ka ja. Kuma za ka haɗu da Allah? Wa anta tunazi'uhu fi dunya. Tunzilu hawaijaka bihim mu'ridun anhu muqbilun ala khalqihi. Kai ka kau da kai daga Allah, ka huskanci talikai. Ka hita batun Allah, yanzu talikai ka huskanta, mutane ka huskanta, ka hita batun Allah. Tunzul hawaijaka bihim, kana saukar da bukatocinka ga mutane, mutane kaka saukar da bukatocinka gare su. Kai wanda ka tahiya ya isko wani mutum mai kuɗi ko wani mutum ɗan siyasa ya saukar da buƙata ta zuwa gare shi, ya zai haɗu da Allah? Tunzul hawa'ijaka bihim wa tata'allaqu bil muhimmati alaihim. Sannan muhimman abubuwa waɗanda an daidai ku ratayo ga Allah, kuna ratayowa gare su. Kun ratayo ga talikan Allah, kun ratayo ga shehunai, kun ratayo ga waliyai, kun ratayo ga kabora, kun ratayo ga waɗanda itatuwa da duwar watsu waɗanda kun ka dogara gare su maimakon Allah. Bukatunku kuna rataya su gare su. Wata ta'allaqu bil muhimmati alai. Eh, yoshe kuka jingina kanku ga wanga mai wagga aqida, alhalin ku daban, wagga aqida daban? Wanda bai yarda da aqidar mutum ba yana cewa tare da shi yake. To Allah madaukakin sarki yake cewa wa in ata'tumuhum fa innakum laminal mushrikun. In kuka yi musu da'a, to tabbas kuna cikin mushrikai in kun yi musu da'a. Su wane ne Allah yake magana akan wannan? Wato Allah yana magana da musulmi waɗanda suke ana ganin rauni, mushrikai na iya jaye su. An ka tura wasu daga cikin Ahlul kitabi wai su yi ma wasu muminai tambaya, wai in an ka wayi gari ɗayan mu yaga akwai a ta mutuwa, ya kashe ta? Ya ce Allah. To da Allah abin da ya kashe da kai ne da abin da kuka kashe, waccan cinta a ci? Wai da wanda kuka yanka da kanku da wanda Allah ya kashe ya mutu ba, sai wai cincinta da a ci? Kaga wanga abu yana iya ɗauka hankalin jahili wanda bai sa addini. Sai Allah ya ce wa in adatumuhum fa innakum la mushrikun. In kun yi musu da'a game da halitta masai, ganin cewa yankan Allah na, to kun koma mushrikai. Duk wata dubara da za a yi maka don a halitta maka haram, in kai yadda ka bi, to ka koma mushriki, don ka bi wani Allah, ka bi shar'anta wani Allah. Ha? Don haka wanda ya musu da'a game da shar'anta abin da Allah bai shar'anta ba, ya koma mushriki. Kamar yadda Allah ya ba da labari cewa wanda ya yi ma malamai Yahudawa da malaman Nasara da'a game da halitta abin da Allah ya haramta ko haramta abin da Allah ya halitta, to ya riƙe su uwayen gida ko madabai Allah, ya riƙe su alloli. Allah madaukakin sarki ya ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn maryama wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida la ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun. To wagga aya manzo Allah ya karanta ta gaban wani ana ce mai Adi bin Hatim. Lokacin da ya ji manzo Allah ya karanta ta, sai ya ce ya Rasulullahi, inna lasna na'buduhum, ai manzon Allah ba mu bauta musu. Sai annabi ya ce ashe ba su kasance suna halitta muku abin da Allah ya haramta ku halitta ba? Ba suna haramta muku abin da Allah ya halitta ku haramtar da shi ba? Sai ya ce eh, haka ne kam. Sai manzo Allah ce to ai ita ibadar ta su, bautar su da kai kake na yi. Don haka duk wani ya ce maka kai wani abu na ibada kai yi, to ka zan ya zan Allahnka. Don haka da an ce an ga wata yau, bari mu komo cikin magana gida. Aka ce an ga wata, ina aka ga wata? An gane shi a Nijar, garin musulmi. Kamar da ya faru bana ko? Bara ne ko bare can? Bare ne ko? Bara ai gaba ɗaya an kai sallah ko? Aka ce an ga wata Nijar, sai suka ce a to ai Nijar ta. Kaga ma ba wai Nijar ta. Nijar ko ƙasar arnata ko? Saboda haka abin da an gani Nijar ko ba ku aiki da shi.
Sarkin ganin wata ya yi tsaye, ba a yadda ba. Sarkin ganin wata. Kun san da yawa mutane an rudar da su da cewa wai faɗa muka da sarki. Ba mu faɗa da sarki. In hasali kai ku bari in gaya muku, sarki shi ka faɗa da mu. Ba muka faɗa da shi ba. In gaya muku dalili. Akwai wasu waɗanda an ka tura su rinka ɓacin mu, su rinka cin zarafin mu. Matsala ta kai kotu. Wannan alƙaliya ta rance muna da Allah, wallahi tsakani da Allah za ta shari'a. Alƙalin ta rance da Allah, wallahi gaskiya za ta yi. An ka kawo ga wata gaba da ta gano rashin gaskiya abokan shari'ar mu, ta ɗauke shi ta tura gidan yari, ta ce ta yanke belin shi. Gidan sarkin an ka aiko ana kiranta, ana cikin kotu ba a hita ba, an ka kira ta gidan sarki, ta zaka da kukanta ga hawaye, ta ce wallahi ita shari'a gaba ta iya don an hana ta ta yi adalci. To ashe mu ka haɗa da shi ko shi ka haɗa da mu? Shi ka haɗa da mu. Misa baki ne ga shari'ar da muka ba da shi ba, in dai ba shi ka haɗa da mu ba. Alƙalin an ka kira gidan sarki, aka ce mata ga wanda za ta yi. Gidan sarki aka kira ta, ita ka shi ka faɗa da mu sarki, ba mu ka faɗa da shi ba. In za ka yi adalci, ka yi adalci, in za ka yi zalunci, ka yi zalunci, bai cutar mu da komi. Wallahi mu ba mu ka faɗa da sarki ba, sarki shi ka faɗa da mu. Alƙalin tana nan ai. Akan shari'ar mu aka kira ta, aka ce ga wanda aka so ta yi. Gidan sarki aka kira ta. Amma in muka yi magana ku ce wai sarki aka faɗa da shi, waɗanda a can wasu wurare, waɗanda ba su san yadda matsalar sarkin take ba, su a can suna cewa ai ana ɓacin sarki, ana cin mutuncin sarki, ana cin zarafin sarki. Ni a cin zarafin da ba sarki? Ni mun kai mishi? Shi ka yi mana, ba mu kai mishi ba. Iyakan mu addinin mu, in an ka ce an ga wata mu bi manzon Allah, sumu li ru'yati wa abdiru li ru'yati. To bin manzon Allah shi a cin mutuncin sarki? In kan bin manzon Allah shi ya ci mutuncin sarki, wallahi kowa muna shirye mu ci mutuncin shi. In dai bin manzon Allah a ci mutuncin ka, wallahi muna shirye mu ci mutuncin ka. In dai shi na. In kana tabi'u Ahmadin mutawahhiba wa ana al-muqirru bi annani wahhabi. In dai cin bin annabi a bar magana kowa ita cin mutuncin mutane, to wallahi ba mu barin cin mutuncin mutane. Duk wanda ka ce an ci mutuncin shi, to an ci. Don ku san da wannan. Waɗanda a can wasu jihohi suna maganganu, in gaskiya suke so, to su to su same mu mu yi magana da su bana. Su koma can suna jehe-jehe, wannan kansu za su cuta ma. Allah shirya da mu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن التشريع حق الله وحده لا شريك له، والمراد بالتشريع ما ينزل الله، ما نزل الله به، ما ينزله الله على عباده من المنهج الذي يسيرون عليه في العقائد والمعاملات وغيرها، ومن ذلك التحليل والتحريم. فليس لأحد أن يحل ما حرمه الله، ولا يحرم ما حرمه الله، ولا يحرم ما أحله الله.
قال تعالى: ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب، لتفتروا على الله الكذب. وقال تعالى: قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق وجعلتم منه حراما وحلالا قل آلله أذن لكم أم على الله تفترون. فقد نهى الله من التحليل والتحريم بدون دليل، بدون دليل من الكتاب والسنة، وأخبر أن ذلك من الكذب على الله، كما أخبر سبحانه أن من أوجب شيئا أو حرم من غير دليل فقد جعل نفسه شريكا لله فيما هو من خصائصه وهو التشريع. وقال تعالى: أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، يا عباد الله، من أطاع واحدا في تشريع ما لم يأذن به الله وهو يعلم بذلك ووافقه على فعله فقد أشركه مع الله. قال تعالى: وإن أطعتموهم إنكم لمشركون. يعني الذين يحلون ما حرم الله من الميتات، من أطاعهم في ذلك فهو مشرك، كما أخبر سبحانه وتعالى أن من أطاع الأحبار والرهبان في تحليل ما حرم الله وتحريم ما أحله الله فقد اتخذهم أربابا من دون الله، فقد اتخذهم أربابا من دون الله. قال تعالى: اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. ولما سمع عدي بن حاتم رضي الله عنه هذه الآية قال: يا رسول الله، إنا لسنا نعبدهم. قال له النبي صلى الله عليه وسلم: أليسوا يحلون ما حرم الله وتحلونه ويحرمون ما أحل الله وتحرمونه؟ قال: بلى. قال: فتلك عبادتهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. ‘Yan uwa, ku yi mu ƙasa ga addu'a, Allah ya ainihin kawo muna mahita. Waɗanga fitintinu Allah ya gwada mana ƙarshen su, kuma wannan bala'i Allah ya gwada mana ƙarshe ne. Waɗanga kashe-kashe da aka yi, Allah ya gwada mana ƙarshen su. A jagorori akan faɗa da wannan ta'addanci, muna roƙonka Allah ka ba su nasara. Wannan minista wanda Allah ya sa an kai zaɓe kuma zaɓen ya yi daidai, nan muna yaba ma ainihin shugaban ƙasa akan zaɓo shi kuma akan ba da shi matsayin minista na tsaro. Don haka kuma muna roƙon Allah, mun san ba musulmi na ba, amma dai muna roƙon mai Allah ya ba shi nasara, saboda nasarar ta kowa da musulmi da kafirai, kowa zai huta idan aka kakkaɓe waɗannan 'yan ta'adda. Don haka muna roƙonka, duk waɗanda ba su son a kakkaɓe 'yan ta'addan nan, Allah ka tona asirin sunansu ya hito cikin 'yan ta'adda. Kun san addu'o'in da mun ka daɗe muna yi, wai duk mai hannu cikin matsalar ga Allah tona mai asiri. To ya fara tona ko bai tona ba? Ya tona ko bai tona ba? Suna nan, Allah ka zaƙalo su guda guda, Allah ka bayyakar da su yadda Allah ya bayyaka wancan na Zamfara. Allah muna roƙonka, ko ɓoye yana cutar mutane, Allah muna roƙonka, Allah ka tona mai asiri. Allah duk inda yake, in jami'in tsaro ne, in ɗan siyasa ne, in sarkin gargajiya ne, Allah in mai kuɗi ne, in mai nini ne, Allah muna roƙonka, in mallamin fada ne, in mugun malami ne, Allah duk wanda adda hannu cikin wanga ta'addanci a ɓoye, Allah ka hito da shi ga hili. Allah ka shanya shi ga hili a gane shi kamar rana. Allah ka tona mai asiri. Allah, muna roƙonka, mun gode maka Allah da ka karɓi addu'o'in mu, kana tona waɗanga, kana bayyakar da su. Allah, mun gode maka akan haka. Allah ka ƙara muna, la in shakartum la azidannakum. Allah, mun gode ma, ka ƙara muna. Duk waɗanda an ɓoye, waɗanda ba su hito ba, Allah ka hito muna da su. Allah ka tona asirin su. Allah ka ƙasƙanta su. Allah ka bayyaka su. Allah ka hito da su ga fili. Duk makircin da suka shirya, Allah ka rosa wannan makircin. Allah kai ne mai wayan kuruna wayan kurullahu wallahu khairul makirin. Allah ka fi kowa iya makirci. Allah, waɗanga makirrai, Allah ka yi musu makircin da ya hina su. Allah ka hito musu inda ba sani ba. Innahum yakiduna kaidan wa akidu kaidan kuma hilal kafirina amhilhum ruwaida. Allah, makircin ka ba a iyawa da shi. Allah kwayi mana makirci a ƙasar ga. Allah ka yi mai makircin da bai gane inda makircin yayi. Allah ka tona asirin su. Allah ka kaskantar da su. Bala'in sama da ƙasa, Allah ka sa ya gama da su. Fitina sama da ƙasa, Allah ka sa ta gama da su. Fitina dare da rana, Allah ka sa ta gama da su. Fitina rani da damana da ɗari, Allah ka sa ta sauka a kansu. Bala'i duk inda yake, Allah ka kama maƙiyan musulmi, maƙiyan jama'a, masu ɗiban rayukan mutane, ana biyan su cikin kuɗin jinin jama'a, suna shan jinin jama'a. Allah, muna roƙonka, duk mai shan jinin jama'a, Allah ka tona asirin shi. Jama'a, ku yi ta wannan addu'a. Allah na karɓa addu'a, Allah na karɓa addu'an mu'minai. Alƙawali manzon Allah, duk wanda yayi addu'a in dai ta cika sharuɗa, Allah zai karɓa. Don haka muna roƙonka Allah ka karɓa muna waɗanga addu'o'in namu, kuma ku yi ta yi dare da rana. Lokaci ya taho insha Allah, tona asirin su ya taho. Kun san abinda annabi ya ce, Allah na karɓa addu'ar mumini in bai gaggawa ba. Me ayin gaggawa? Ya ce na yi ta addu'a ba karɓa ba, bari in bari. To mu tun sadda muka yi ba mu taɓa bari ba, don haka Allah zai karɓa insha Allah. Kuma Allah yana nan yana karɓar, kuma mun san yana karɓar. Lokaci ko shi sai Allah ya ga dama, don ba gaggawa ya kai ba. Annabi Musa alaihi salam ya yi addu'a da shi da annabi Haruna ga Fir'auna. Bala'in nan bai sauko ga Fir'auna ba sai bayan shekara 40. Don haka mun san in Allah kai muna jinkiri, jinkirin ka na da hikimarka, amma muna so Allah ka gaggauta kare muna waɗanga 'yan iska. Allah gaggauta gudda muna da su. Allah kai muna maganin su.